Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ‘yan uwa abokaina. Ina yi muku fatan alkhairi. To, sunana Lawi Muhammad Umar. Zan yi tsokaci ne akan ƙasa ta Najeriya da mutanen cikinta, har ma da ni. Hakika gaskiya a ƙasata muna cikin wani hali fiye da yadda ake tunani. Kamata a ce gwamnati ta duba, ta nema mana mafita akan halin da muke ciki. Na sani cewa akwai wata kalma wanda ba wani wanda ya fi ƙarfin gwamnati, sai dai gwamnati ta ƙyale shi kawai. Ana ta ta'addanci, ana kashe bayi, ana kashe jinin mutane, kuma ana gani an yi shiru an ƙyale. Kar ku manta lokacin da zaɓe ya zo, haka muka rinƙa rugungume, muka rinƙa rugungume muka je domin zaɓen ku. Shin me yasa ba za ku tausaya mana ba? Ba za ku tallafa mana ba? Tabbas ni ina jin ciwo sosai a duk sanda na ji wani matashi haka ko wani yana zagin shugabanni. Abin yana ƙona min rai, ina jin ba daɗi. Saboda idan har Allah ya tsine wa shugabanninmu, to mu me za mu ci? Kalmomin da talakawa suke faɗa ya yi tsauri, amma ba yanda za su yi ne yasa suka faɗa. Amma mafi cancantan abin da kalma ya kamata a faɗa daga baki, addu'a, addu'a, mun saki addu'a. Haba 'yan ƙasata. Yanzu kwanan nan na jiyo wani raɗe-raɗi haka, wato lokacin zaɓe ya dawo. Wai kamar irin mawaƙanmu, ni ma mawaƙi ne. Wai Rara yana cewa talakawa su haɗa masa kuɗi akan zai yi wa shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari waƙa. Na ji Adam A. Zango shi ma wai za a haɗa masa kuɗi domin zai yi wa Atiku waƙa. Shi ma Abubakar Sani shi ma yana cewa talakawa su haɗa mai kuɗi zai yi wa Kwankwaso waƙa. Ha'a, to wai talakawan nan ba don su ake mulkin nan ba ne? Menene yasa ba za a tausaya mana ba? Talaka, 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 talaka. To idan har talakawa za su haɗa kuɗi a tura wa wani mawaƙi ya yi waƙa saboda mutum ɗaya, to me zai hana talakawa kuɗin da suke haɗawa ba su taimaki kansu ba? Mutane suna cikin matsala, an bar su a matsala. Maƙocin ka yana matsala, ka bar shi a matsala. Ka samu dukiya ka ci kai kaɗai, kana tunanin kar ta ƙare. To menene amfanin hakan? Mu rinƙa yi wa kanmu adalci. Sai mun yi wa kanmu adalci, Allah Subhanahu wa ta'ala fa zai dube mu. Abin da yake jawo samarinmu suke faɗawa halaka kenan. Kaga mutum ya taso tun yana ƙarami ma wani ba za a koya mai aikin yi ba, ba za a sa shi a makaranta ba, in an sa shi ma ba za a kula da karatun nasa ba, sannan ba za a kula da ma ina yake zuwa da wa yake mu'amala ba. Yaro ya taso ya fara shaye-shaye, ni ma saurayi ne ko kuma in ce ni ma matashi ne. Ina jin ciwo idan naga matashi a cikin wani hali, sannan ina jin ciwo da naga ƙasata a cikin wani hali. Shin me yasa ba za mu yi adalci ba? Mu talakawa zagi, daga kaga mutum ya wuce da mota zagi, daga kaga mai mulki zagi. Addu'a ita ce maganin komai. Mu yi nazari, mu rinƙa yin addu'a, mu riƙe addu'a. Allah Subhanahu wa ta'ala komai yayi zafi ya ce maganinsa Allah, ni na sani. Muna da malamai, muna da waliyai, muna da sha'irai, muna da mawaƙa, muna da ƴan, duk ga mu nan an taru kowa, amma wai a ce wai ƙasarmu ta gagara, ko ina ka je ana batun ƙasarmu ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi. Abin ba ma jin daɗi. Su Boko Haram, su kidnapping, su menene, kashe mutane, ana ta zub da jini a doron ƙasa. Ta ya Ubangiji zai dube mu? Ta yaya? Ta yaya? Ya kamata mu yi wa kanmu adalci. Wallahi sai mun yi wa kanmu adalci, Allah Subhanahu wa ta'ala zai dube mu. Mafita guda ɗaya ce kawai, mu koma ga Allah. Ba wani shugaba da ya isa ya canza ka, kuma ba wani shugaba da ya isa ya canza maka rayuwa, ba wani shugaba da ya isa ya canza ma ƙasa. Sai dai Allahn da ya yi ka. Mun ajiye maganar Ubangiji zai taimake mu. Mun ɗau cewa wani can zai zo ya taimake mu. Shi wannan da muka yi ra'ayi zai zo ya taimake mu, ƙarshe gashi nan. Ba wai bai zo da niyyar taimakon ba ne, Ubangiji bai ba shi damar da zai taimaka har kowa ya gamsu cewa ya taimaka ba ne. Ya kamata a ce mun yi nazari.
Zagin shugabanni abu ne wanda yake tauye mu, yake lalata tsarin rayuwarmu. Addu'a ita ce maganin komai, ba wai ina goyon bayan kowa ne akan wannan kalmar ba. Kalma na ji an ce wai mawaƙa suna cewa za a haɗa musu kuɗi, talaka za su haɗa kuɗi, wai za a yi wa 'yan siyasa waƙa. To tun da har talaka za su iya haɗa kuɗi a 'yan siyasa waƙa, su haɗa kuɗi mana su taimaki junansu. Masallatai sun lalace, an yi an yi a gyara ba a gyara ba, ga sunan da yawa. Makabartu ga sunan dai, ga talakawa a cikin masifa, wasu suna ta yawon bare-bare. Amma ba a taimaka musu ba, amma a hakan wai ake cewa a haɗa kuɗi a wannan. Haba, haba, 'yan uwa. A yi nazari mana, ba wai ina ƙin kar a tura masa, a tuttura musu, amma ku yi nazari akan abin da kuke yi. An yi zaɓe, an ƙara, an ƙara, an ƙara. Na yi zaɓe da kaina, domin ni ba zan taɓa mantawa ma a lokacin zaɓen General Muhammadu Buhari, a lokacin dukan da aka yi min har yanzu in na buɗe muku bayana akwai shatin bulalar dukan. Babu adalci. Ba ma yin firici wanda za mu ba wa kanmu adalci. Samarinmu sai guduwa suke, wasu suna barin ƙasa, wasu suna nesa. Kai ni takamaimai ma a yanzu gaya muku ni ina Libya. Amma ina jin haushi idan na duba na shiga online social media na ga yanayin yadda ake yaɗawa, a kamo wancan, a kamo wancan, a kamo wancan da bindiga, a kamo wancan yayi kaza, a kamo wancan yayi kisa. Abun yayi yawa, it's over. Haba, ina za mu sa kanmu ne? Ya kamata mu yi nazari, mu san me muke yi. Mu san me muke yi. Saboda ni na tabbata cewa muna kwance Ubangiji ba zai taimake mu ba. Mu roƙe shi, mu koma gare shi. Shi ne kaɗai mafita, ba wai mu je mu yi ta fama akan zaɓe ba. Zaɓe kowa ya je yi, amma abin Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana zaɓi mafi alkhairi. Addu'a ita ce komai. Domin ba mu isa mun canza ƙaddarar da Ubangiji ya nufe mu da ita ba. Mun gode wa Allah da Allah ya yi mu a musulmi. Domin duk lalacewar da ƙasar mu take ciki, mu mun san ƙasar mu ƙasar mu ce, kuma ƙasar mu nagartacciya ce. Sannan ina jan hankali ga shugabanni. Abubuwan da ake yi yayi yawa, ya kamata a ce ana ɗaukan mataki kwakwara, duk da cewa ina ganin yadda hukumomin tsaro suke yi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah ba su dama ci gaba da kama mayagu a duk inda suke. Ɗan adam mutum bai isa ya maka abin da Allah bai maka ba a duk inda kake. A duk inda kake, ɗan adam bai isa ya maka abin da Allah bai ma ba. Allah dai Ubangiji ya sa mu dace. Sunana El Mahmud.